من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين. صاحب الزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya suratu Yasin daga aya 45. Wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. In aka ce da su ku ji tsoron abin da ke gaban ku da bayan ku, ko kwa sami rahamar Allah kenan, ko a rahamce ku. Ma'ana abin da ke gaban ku shine abin da ya wuce, abin da ke gaban ku yanzu a rayuwar ku kenan, abin da ke bayan ku wanda zai biyo bayan ku mutu ke, abin da ke gaban ku yanzu na laifuffukan da kuke aikatawa, abin da zai biyo baya sakamako ukuba da za a yi muku azaba a ranar lahira sakamakon laifuffukan ku. To ku ji tsoron wannan. In kuka yi haka nan sai ku sami rahama, la'allakum turhamun, ko a rahamshe ku sakamakon kun mutum ya ji tsoron sakamakon da zai biyo bayan sako, hukumar da zai biyo bayan sako ne, sai ya daina sako ɗin. In kuma ya daina sako kaga ya tuba kenan, sai ya sami rahamar Allah. To wannan jawabin iza mahzufi ne lilin na shekara, sai aka yi shiru kawai. In an ce musu ku ji tsoron abin da ke gaban ku da bayan ku, ko kwa sami rahamar Allah, sai aka yi shiru. Magana ta ƙare bisa ƙaddarawa, bisa ƙaddara ta ƙare da bisa ƙaddarawa. Ma'ana sai su ƙi sauraro, su kan ba su ji ba, su zarce akan abin da suke akai, kamar ba lahira, kamar ba wani abin da zai biyo baya. Ka san duk abin da mutum ya aikata ya san dama sakamako na biye. Idan mutum misali ya sha maganin da in an sha dama akan tsore da gudawa ne, to da ya sha sai kuma sai ya hau mota ya kama hanya, to ya san me zai faru. Dama ya san ana na akwai wanda zai biyo ko. To wanda yake laifi ya san akwai uquba. Wadaru zahiral ismi wa batina innal ladina yaksubuna al-isma sayujzauna bima kanu yaqtarifu. Duk zunubi akwai sakamako, akwai hukuma da ke biyo baya. Har idan ma ba a yi ma mutum hukuma a lahira ba, za a yi masa a duniya. Idan Allah ya so bawa da rahama ya kan sa mishi musiba, ya kankare mishi zunubinsa a duniya. Saboda dama kai ka san duk abin da akwai consequence akan wannan aikin. To in ce musu haka nan sai su yi bijiri ba su kan musu. Da yake akwai kaddara, akwai baya mun yi karatu ban akwai wanda aka rubuta akwai kaddara da yake abin wannan kaddara wanda yake muna fassara ne muka sai mu manta da shi mu ce lokacin. Amma ni tunanin wannan kamar inda aka ce wal qamar qaddara na hudun nan, an tunanin to ai wannan a gashi taqdiri, abin da ake ce mata taqdiri gashi kuma ya zo da kaddara, kaddara na wa taqdiri. Idan ka ce mutum zai iya cewa to me yasa aka ce wal qamar, gashi can farko an ce wa shamsu tajri li mustaqarr laha, sai aka ce kuma wal qamar, ba a ce wal qamaru ba. Na'am, akwai kira'an wal qamaru kuma yayi daidai. Idan ka ce wal qamaru an dan fara akan wa shamsu kenan, shi kuma wa shamsu din shi kuma dori ne akan wa ayatuhum lahumul lailu. Kaga asalin magana al-lailu ne, wa ayatul lahumul lailu, sai aka ce wa ayatul lahumush shamsu kuma har wala yau ba a faɗa ba. Wa ayat subhanallah, wa ayatul lahumul lailu nasluhu minhu an-nahara, shine sai aka ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ma'ana wa ayatul lahumush shamsu. Ko ba to me yasa aka ce wal qamar? Wal qamar an mashi nasaba ne bisa taqdiri, ma'ana wa qaddarna al qamar. To sai kaga to an kaddara kaddara sai ba a faɗa ba.
Qaddarna hudin ya zo daga baya ne, amma sai ya aiki a farko bisa takadiri. Wannan karatun wancan karatun mu ne na baya. Amma ana iya cewa wal qamaru qaddarnahu yayi. In ka ce wal qamaru qaddarnahu, ma'ana ka ce wa ayatul lakumul qamaru, ka dora shi akan wancan qaddarna bai aiki ba kenan bisa takadiri din. To nan kuma sai aka jawabin iza sai aka kaddara shi, wato in an ce musu ku ji tsoron abin da zai biyo, abin da ke gaban ku da abin, wato ma'ana mai kuke aikatawa yanzu na laifi, da abin da zai biyo baya, ma'ana sakamako hukuma. In kun yi haka nan za ku samu rahamar Allah, sai su kamar ba su ji. To bijire wannan nasu shine an kaddara shi ne jawabin iza ɗin ke, ma'ana i'rad. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. To ka gani yanzu kaga mu'ridin ɗin nan shine wance kaga abin da aka kaddara kenan. Kamar wannan ayan ta gaba ta fassara maka jawabin iza a wancan. To duk lokacin da aya ta zo musu daga wajen ubangijinsu sai su bijire mata. Wato ma'ana kaga ashe a can ma da aka ce guji tsoron abin da ke gaban ku da bayan ku, sun bijire kenan. Maimakon su aya in suka ganta ta sa musu tunani su ji tsoron Allah su koma su daidai, sai kuma kawai sai su daɗa bijirewa. Wannan kuma saɓanin hankali ne, domin mutum ya ga aya ya kamata ya wa'astu. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anut'imu man law sha'a Allahu at'amahu in antum illa fi dalalin mubin. In an ce da su ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, sai waɗanda suka kafirce su ce ma waɗanda suka yi imani, yanzu za mu ciyar da wanda inda Allah ya so zai ciyar da shi, kukan kuna cikin ɓata mabayyana. Da yawa fasara suka nuna kamar wannan madaniya ce, su jingina ta da wala alam, ita surar da makiya ce. Idan aka ce ku bayar a tafarkin ku taimaki marasa shi saboda Allah, sai su ce a wannan ba haka Allah ya kaddara ba, mu ya arzuta mu, wa'annan kuma ya talauta su, haka Allah ya kaddara. Inda Allah ya ga dama da ya azurta su ai. To yanzu kuna ce mana mu ba waɗanda in Allah ya ga dama zai ba su. Wannan ai bata ne mabayyani, wannan bata ne asali. Wato ma'ana ai arziki muƙaddari ne, saboda haka wanda kaga baya da shi Allah ne bai bashi ba. To dan me ni zan bashi? In ji shi wanda ya tara kenan ba son ya baya. To na'am, Allah ke azurtawa. To yana azurta mutane da mutane, saboda haka ko da ya baka, ya baka ne a matsayin wakili. Saboda haka in ka bayar, ka ba wani, to Allah ne ya bashi. To in baka bashi ba, kai ka hana, ba Allah ne ya hana shi, tunda kai an saka wakili. A cikin hadisi kudusi, almalu mali wal ganiyu wakili wal fuqara'u iyali, faman mala'a iyali mali adkhaltuhu nari wala ubali. Dukiya dukiya ta ce, kuma shi mawadaci wakili na ne, su kuma fakire iyali na. Wanda ya hana iyali na dukiya ta, zan shigar da shi wuta ta ba tare da na damu. To wannan yana cewa ainihin su suna cewa to ai Allah ne ya kaddara musu talauci, mu kuma ya kaddara mana arziki. In ji muhtakirin almutrafi, masu tattara dukiya su ce banta da shi. To Allah ne ya kaddara musu haka, haka Allah ya su. To sun faɗi wannan sun jahilci cewa shi talauci aikin ƙasa ne ba aikin sama ba, wato ba daga sama ne aka kaddaro talaucin ba, an saukar da arziki daga sama. Wannan nazilu min as-sama'i, abin da ke ce Ayan ta kwanta mun yana cewa ainihin komai ne ainihin an saukar da shi ne bisa gwargwado. Gwargwadon buƙata. Allah ta'ala ya san bukatun dukkanin mutane sai saukar da arzikin haka. To rabo kuma yana ya saukar da shari'a. Wa in min shay illa indana khaza'inu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Akwai wannan. Wato kenan komai dama taskan shi na wajen Allah ana saukar da shi daidai gwargwado ne. To daidai gwargwadon buƙata Allah ke saukar da arziki. Amma rabo to yayi shari'a. Yayi shari'a ya ce kowa ga wanda za a ya wakilta kuma su raba. To in ba su raba ba shine bai raba ba. Sai dai kana nufin ya saboda mala'iku ne su riƙa rabo. Yace to ainihin talauci aikin ƙasa ne ba na sama ba ne, ma'ana ba daga sama aka shiryo ba, kuma yana daga lalacewan yanayi da nizami da shishigi da ƙin shari'ar Allah. A cikin kitabar wasa'il da Imam Ja'far Sadiq yana cewa inna Allah ja'ala lil fuqara min amwal aghniya ma yakfi. Allah ya sa abin da zai wadaci fakirai daga dukiyan mawadata. Kaga dukiyan gaba ɗaya na kowa da kowa kenan ko? Walau la zalika la zadahum, da ba don haka ba da ya ƙara musu. Ai kaga su ma ainihin mawadatan ai su ma gwargwado suke da. In ka ga an rasa ba a bi shari'a ba shine ma'ana. To wannan irin mantikin wayannan mutane alal ladina kafaru shine mantikin mutrafin na da da na yanzu. Su suna ganin dama in su suna da wadata dama su ne mawadatan kawai, su ne kawai suka cancanci su wadata. Har ma sukan ce ma mai yasa ma Allah ya talakawa su ba su san ma yasa Allah ya su, amma ba su kawai da su huta. To alhali dukiyar su suka tattara su suna yadda suka so da shi. Kaga wato wannan irin mantikin nasu na su hana haƙƙi ko ba lura sai su kara haƙƙi su ce to ai dama Allah ke rabawa kuma bai ba su ba Allah, saboda haka mu yaba. Wa yaquluna mata hadar wa'd in kuntum sadiqin, kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawari in kuna da gaskiya. Wannan ayan ita akan ta bizzat tana an ambace ta alƙur'ani da yawan gaske. Kullum tana zuwa da wannan sigan cewa su ɗan mutane abin da suke nufi shine ba kiyama, amma maimakon su ce ba kiyama su ba su yadda ba, sai su ce to yaushe, ma'ana a gaya musu wace shekara za ta zo. Me yasa wato ma'ana tuntuni ba ta zo ba in akwai ta da. To inda tuntuni ta zo, to kai da kake cewa yaushe za ta zo din inda ina kake kenan, da ba yi ka ba kenan ai ko. To yanzu in kuma kai da ka kosa ta zo, to in ta zo kuma wanda za a yi nan gaba ba za a yi su ba kenan ko. Tunda in kiyama ta tsaya an gama. To me yana kana cewa sai a kawo kiyama tun yanzu in ba ka bawa da gaske ba? Kun ga yanzu wannan ayan, wannan alƙur'ani an saukar da shi shekara 1400 da wa'ansu ƴan kai da suka wuce. Lokacin suna cewa a ta hadar wa'adu, to muƙaddara sai wa'adin ya tafi tun shekara 1400 da wani abu da suka wuce. To mu ina muke da karnonin da suka wuce daban-daban tsakanin da tun wancan lokacin zuwa yanzu duk da ba su ke. To kuma wanda za su zo nan gaba, to don gari bai waye ba, ba sai ka ce wai ai ba zai waye ba. Ko kullum rana ba ta faɗa ba sai a ce ai ba za ta faɗa. In za ta faɗa to ta faɗa da 12 rana a ganta ta kife ta ɓace, a ce ai ana nan za ta faɗa, ta ce kamsan ba za ta faɗa, to ta faɗa ma. In ba tun da bata faɗa ba yanzu da tsakiyar rana, to ba za ta faɗa. Haka ne wannan mantiki ne. Yana akwai lokaci ne na kiyama, amma su suna faɗi ne domin nisanta yiwuwan wato kamar abin da suke cewa ba kiyama, iyakanta rayuwarsu ta duniya su ci su sha.
Ko da ganin wannan masu wannan maganan mutrafi ne ne wanda an ce musu anfiqu mimma razaqakumullahu, sai su ce to in Allah ya ga dama ba zai ba su ba, mu ne za mu ba su. To wai da kuke cewa ma za a tashi a yi sakamako, to yaushe ne? Wato tun da yake ba ta zo ba, to ba za ta zo ba, abin da suke cewa ke. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun. To ga amsar da aka ba su, ba abin da suke sauraro suke jira ke sai tsawa ɗaya, hurin ƙaho ke ta kan masu, su suna husuma, suna husuma akan al'amarin duniya kenan, suna munafasa akan bin sha'awar duniya, abubuwan duniya, suna kaiwa da komowa, suna a harkokinsu. Wannan ana kila ma ana kici-kicin wane ne ya ci zaɓe ko wane ne, ko yaushe za a kada ƙuri'a, ko yau shi ne za a sai da kaza, ko suna kamar suna harkokinsu kawai tamkar duniyar za ta dawwama. To kawai sai a ji huri ɗaya kawai shi ke nan zance ya ƙare. Hurin farko kenan, domin akwai hurin farko da za a yi, akwai kamar huri daga bayanin Alƙur'ani da mutum zai bayanci, akwai huri kamar uku. Akwai hurin farko wanda yake cewa to za a yi kiyama kenan, gashi nan za a zo ƙarshe. To akwai huri na biyu wanda kowa da kowa zai mutu. Akwai huri na uku wanda kowa za a tashi kowa. To ka gani. To hurin farko kenan, suna kara kainansu, suna hidimominsu kamar za a dawwama a duniya kenan. Kawai sai bagtatan, kawai sai a ji an huri. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. In an yi wannan hurin ba za su iya yin wasiya ba, tausiya ta. Kasa idan mutum mutuwa ta zo masa yakan ce to in ya mutu a yi kaza, a yi kaza da dukiyarsa, a wani aka yi kuma a yi kaza, ya ma wa'ansu ‘ya'ya kuma ya yi masu wasiya, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi. To yanzu in kiyaman ta zo ba za su iya yin wasiya ba. Su ce ko da mutuwa ta sa mutu a hanya, a tafiya, kamar ya tafi wani wuri, kafin ya dawo sai mutuwa ta same shi, ai yakan bar wasiya a dawo da shi gida, ko a ce to ya ce kafin ya cika ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. To su wannan ba ko ɗaya, ba wasiya kuma wala ila ahlihim yarji'un, ba kuma za su koma gidajensu ba, ba koma zuwa ga iyali. In an yi wannan hurin, mutum yana kasuwa ne, shikenan, ba dawowa. In yana ofis ne ko yana gona, duk dai ba komawa gida kuma. Ba batun to ma wasiya zuwa ga wani, tunda kowa ma zai mutu, an gama. Ka san idan mutuwa yanzu ta zo a yau da a yadda aka saba yau da kullum, kafin mutum ya ga alaman cikawa yana yin wasiya. To wannan hurin ko in mutum ya ji kafin ma ya je gida da cefane da mutanen gidan da za su yi tuwon da shi da yake da shirke da cefanen da an mutu, to an gama. Ba wanda za a yi wasiya. Saboda haka ba irin wannan mutuwar ta yau da kullum kenan ba, ko da kuke cewa yaushe ne, to an yi ranar ta zo kawai za a ji an yi huri ne kawai, ƙara ɗaya kawai za a ji a lokacin kuma kawai shi kenan kawai mutuwar kowa da kowa ke. Wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. To ka kuma wannan kinaya ga huri na ƙarshe kenan. Wani lokaci akan ce huri biyu, kaga ɗaya na mutuwa, ɗaya na tashi kenan. Kamar wannan ya nuna haka, tunda ya ce in an yi hurin shi kenan su suna kara kainin su, sai ya zama ƙarshe kenan, ba su iya komawa, ba su iya wasiya, ba su iya komawa gida. Wato duk inda ka sa mutum nan ne zai mutu kenan. Sannan kuma sai aka sa, sai a yi wani hurin kuma. Wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Ai huri kuma a ƙaho, sai ga su kuma daga kaburburansu suna abin nan sauri ya zuwa ga ubangijinsu, wato ana tattara su suna gaggawa. Yusari'una shine yansilun. Shikenan kuma sai a taso da mutane, a sa su shiga zuba a guje, za a je a tattara su a matattara. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, suka ce ya kaican mu, wa ya tashe mu daga makwancin mu? Wa ya tashe mu daga makwancin mu? Kai ka ce suna kwance ne suna bacci, yanzu gashi an tashe su, sun kamar sun farka.
Ya tashe mu daga makwancin? Sai a ce da su hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursal. Ba a ainihin rubutun alqur'ani ba a ce wa yuqalu lahum hadha, kawai sai aka ce hadha. Don haka ne ma a wajen karatu lazim ne mutum ya tsaya akan marqadina ɗin nan, don kada hadan ya zama ci gaban magana. In mutum ya karanta bai tsaya bai ce man ba asana min marqadina hadha, ya canza ma'ana, ya zama ya cewa ya tashe mu daga wannan makwancin namu ke. To kuma haza sabon magana, ba a ce ba su shigar da fasil ba, amma muƙaddari ne, zaka iya kaddarawa cewa haza ma wa'adar rahmanu, ma'ana fa yuqalu lahum hadha ma wa'adar Rahman wa sadaqa al-mursal. Sai ba a faɗa ba, amma ko ba a faɗa ba ka za ka fahimta daga karatun abin da yake nufi ke. Sai a ce masu to wannan tashi tasowan ku daga matattun nan shine abin da dama Allah ya alƙawari cewa bayan an mutu za a tashi. Kuma yanzu manzanni kam za ta bata sun yi gaskiya abin da suka gaya muku, ce duk manzo ya zo ya gaya muku cewa kowane manzo ya zo ya gaya mutanensa cewa su bautawa Allah, su ji tsoron gamuwansa da shi, domin bayan an mutu za a tashi. To yau gashi an taso din. To ce wanda suka yi man ba'azana min marqadina, mai faɗi yana iya cewa to me wannan yake nufi? Yana nufin tun da suka mutu ba su ma san inda suke ba kenan, sai yanzu suka taso. In haka ne ashe babu hisabi kenan, babu hisabi a kabari kenan, wato ba su ma san sun mutu ba yanzu kamar ma bacci ne sai suka farka. Wato wanda ya mutu takar ba inda yake ne, ya ɓace, sai kawai sai ya taso sai ga ya kai ya farka daga bacci, ya ce wa ya tashe ni bacci. Me ya kawo mamakin cewa don akwai masu da suka suna kafa hujja da irin wannan? To ai kaga wannan wanda suke cewa akwai tambayan kabari da hisabin kabari, gashi kuma yanzu ga wasu sun taso sun ce wa ya tashe mu daga bacci, daga makwancin mu, mun kwanta muna kwance kuma ya tashe mu. Sai mu ce masu ba haka ne al'amarin yake ba. Bai kore kasantuwan akwai hisabi a kabari ba, domin ainihin sun taso sun yi wannan mamaki. Ne ce hisabin kabari yana farawa da ana bizna mutum ba tare da wani fasil ba, sannan sai kuma mamata su kai wani hali na biyu wanda zamanin shi zai tsawo, sannan a tashi mutane. Shi yasa ainihin yanzu wannan tashin ya zama tamkar ya ba shi mamaki farkawa. Akwai wani ruwaya da na gani mai tsawon gaske wanda magana na da tsawo, amma wala Allah zai fidda bayani a nan. Yana nan ya cewa a cikin tafsirin Kummi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce idan Allah ya matar da mutanen ƙasa, to za a zauna zamani kamar zamanin da Allah ya halicci halitta, wato tun kamar farkon halitta zuwa lokacin da aka matar da su za a zauna ba tare da an tashe su ba. Sai ce kuma wa misla ma atahum, da kuma misalin matar da su da yi, wa ad'afan, da ma ninkin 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 na wannan lokacin, wato tun daga farkon halittar su har ya zuwa lokacin da aka ɗauki ransu. To bayan an ɗauki ransu za a ɗauki wani zamani kamar wannan har ma ninkin ba ninkin ɗinsa.
Sannan sai kuma Allah bayan ya yi wannan, sannan sai ya matar da mutane ma'abuta saman duniya, sannan su ma su zauna tsawon zamanin halittar Allah har ya zuwa matar da su ɗin, ya zuwa abin da kuma shigen yadda ya matar da mutanen ƙasa da mutanen saman duniya ɗin, shi ma nunkin ba nunkin. Sannan sai Allah ya matar da ma'abota sama ta biyu, sannan kuma a zauna adadin tsawon lokacin da Allah ya halitta da yadda ya matar da mutanen ƙasa ta ɗaya da abin nan ƙasa da mutanen saman duniya, sama ta ɗaya ke. Sannan ma shi ma sannan kuma da yadda ya zamanin da aka zauna bayan matar da mutanen sama ta biyu, haka ne shi ma zamani mai tsawo, haka za a riƙa yi ninke a je ga na uku da na huɗu da na biyar da na shida har ya zuwa ma'abuta saman bakwai. Kowanne sai an yi zamanin da aka yi halittan tun daga halittan har ya zuwa lokacin matar da su, sannan kuma a matar da na gaba. To in an gama, sannan sai kuma Allah ya ɗauki ran Mika'il, shi ma sai a zauna tsawon zamanin da Allah ya halicci halitta har ya zuwa ɗaukar ran Mika'ilu, sannan ya ɗauki na Jibril, shi ma sai a sake rayuwa tsawon zamanin halitta tun daga lokacin da ya halitta har lokacin da ya ɗauki ran Jibril, sannan ya ɗauki ran Israfil, sannan shi ma a sake wannan tsawon zamanin, sannan ya ɗauki ran mala'ikan mutuwa. Israfilu shine mai hurin ƙaho a tashi. Sannan kuma ya ɗauki ran bayan ya ɗauki ran mala'ikan mutuwa, sai kuma ya zauna irin yadda ya so, ba kowa kuma ba komai. Sannan sai Allah shi kaɗai magana ya ba kansa ansa. Summa yaqulu Allahu azza wa jalla liman al-mulku al-yawm fayaruddu li nafsihi fayaruddu ala nafsihi lillahi al-wahid al-qahhar. Aina al-jabbarun aina alladhina da'aw ma'i aliha allazi qatana ina jabbirai, ina wanda suka ce su iyayen giji ne ba ni ba. Aina al-mutakabbiru, ina mai masu girman kai. Muna tsoratar da ba su ji, sannan sai Allah ya tashi halitta. To shi mai ruwaya sai ya tambayi Imam Ja'far, qala rawi fa qultu inna hadha al-amra ka'inun dole dhalik, fa qala ara'aita ma kana hal alimta bihi. To abin da ya kasance tun kafin lokacin, kafin wannan lokacin da can ka san don me ya faru kafin a zo ga yanzu ma ka san. Fa qultu la, yace a to qala fa kadhalika hada, wannan ma baka sani tun da aka halitta kai ka sani tun yaushe aka fara halitta da aka ka sani. To kaga to sannan kaga wannan ya nuna kenan bayan matar da dukkanin halitta akwai wani zamani da za a zauna kuma tsit, sannan Allah ya so ta da ya ta da rayuka. To kaga saboda haka yanzu cewa man ba asana min marqadina, kila mutane su ɗauka cewa da zaran an mutu kawai nan da nan sai a tashi kenan. To ya za a yi mutum ya riƙa mamaki. To zaman da ya na kabari, na zaman kabari lazim haka ne, ruhi yana wani wuri ka tsakanin da zai jira kafin tashi, to yana sani. To wannan tashin kuma wani tashi ne na daban, wannan tashi ne za a yi da gangan jiki. In ka ce mana a kabari ya mutum yake, sai mu ce yana cikin duniyar arwah ne, alamin arwah yake. Yanzu ko na jiki ne, wannan muna jiki da ruhi a haɗe, to irin shi ne za a dawo. Sauraka za su maki to ya aka yi mun matsana mai makadana wata da mu a wannan makwanci namu. Sai a ce da su Hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Ƙara ɗaya ce kawai sai ga su duk gaba ɗayansu sun halarto zuwa gare mu. Tattara su a lokaci ba wani abu ba ne. Kaga su suna ganin kamar tashi bayan mutuwa wani abu ne mawuyacin gasken gasken gaske. To Allah ta'ala ke cewa kawai huri ɗaya ne kawai, ƙara ɗaya duk gaba ɗaya sai a tattaro mutane. Falyawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. A yau ba za a ƙwari rai da komi ba, ba a cuce ta da komi ba, kuma za a sakanta muku ba sai da abin da kuka kasance kuna aikata. Ayyukan ku ne yau a nan gidan duniya lokacin aiki, a gobe kuma lokacin jaza'i ba aiki, nan aiki ba hisabi, gobe kuma hisabi ba aiki. Wasu masu tambayoyin nan su suna ganin inda akwai hisabin ayi a nan mana a gama. Wannan yakan ruɗi ainihin mutane da yawa wanda suka ruɗi kawo kansu kan cewa to mai yasa inda gaske ne akwai hisabi, in akwai Allah kuma ya shi yake waɗannan abubuwa, to me yasa suke yin abubuwa suna wucewa da shi? Ba su ga sarƙa ta dulalo daga sama ta zarge wayan mai laifi ba su ga wani abu ya faru, to sai su ɗauka kamar ba wani abu ne. To shikenan, akwai rana ne, akwai ranar da ake hisabi ne, a nan ko ana aiki ne. Shi mai aiki in ya ganin ba abin da ya kama shi zai ɗauka ya tsere, nan ko ana rubuta masa. To a yau falyawma la tuzlamu nafsin shay'a, yau ba a ƙwaron wata rai da komai, abin da ba za ta yi aikin kirki kenan ya zama ba ta gan shi ba. Wala tuzzauna illa ma kuntum ta'malu, kuma za a sakarta muku sai abin da kuke cike aikata na laifuka kenan, kuma ba za a azabta ku ba akan mu aka kawai. Wato in ka aikin kirki ba za a hana maka, ba zai zama kai baka gan shi ba ko mun kankantarsa. Mutum yana iya aikin da bai ma san yayi ba, ko kuma yayi bai san ma yayi ba, amma kuma an rubuta, sai ya sha mamaki a ya galabai shi, kamar ya tuntuɓe da gwangwani sai ya falla ya bar hanya, sai a rubuta mashi ya kawar da abin da za a yi tuntuɓe. To sai ya gani, to kaga zai ji daɗi. To ya aikin kirki bai ma san yayi ba, amma kuma gashi ya galada. To la tuzlamu nafsin shay'a kenan. To in kuma aka fara gasa shi, to ba kuma zai yi wa zama laifin wani ne aka ɗora masa ba, ko kuma an masa mugunta ne. Shi zai ga aikin kuma da ya aikata ne, shi ne sakamakon aikinsa. Kamar idan ya ga wani abin azaba yana azabta shi, kamar da aka ce za a yi ma wanda suka taskace dukiyoyi, sai a zo da dukiyoyin a manna musu a jiki, a yi musu lallas da shi. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Su yan aljanna a yau suna cikin shugul mai wa ban sani ba ko a nan ne Bahaushe ya sami shagali, domin ainihin kalmar shagala da yana nufin zuciyar mutum ya ɗauke daga barin wani abu ko ya zuwa wani abu. In ka ce na shagalta da kaza ne, ko abu kaza ya shagalta da ni, akwai shagala an kaza, wato mutum ya shagala gabarin kaza, kamar ya gafala kenan gabarin sa, kamar ya shagala gabarin sallah, ya gafala kenan, wani abu ya ɗauke masa hankali har ya manta sallah. To wannan fi shugulin fakihun, wannan su suna cikin wani ni'ima kenan wanda ya ɗauke hankalinsa gabarin komi in ba wannan ni'iman ba, saboda daɗin ni'iman suna su tunanin komi sai wannan ni'iman kawai, sun manta komi. Shine ma'anan shugul ɗin, sun ainihin ransu ya koma ga wannan ni'iman kawai. Fakihun sun far ma'anansa farihin, daga fakiha, kalmar fakiha shine ainihin shi ma cewa ɗan itace, wato ainihin ma'anansa a nan fakihun a nan ma'anansa mutaladdidun, mutana'imun, farihun, wato suna cikin farin ciki, suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi. Shine Saboda haka wannan kasan ni'ima da jin daɗi da farin ciki zai sa su tuna wani abu. To shi yasa aka ce shugulun ya ɗauke musu hankali, sun koma ga wannan, sun manta komai ma'ana. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un. Su da matansu rannan suna cikin inuwoyi a gadaje suna kishingide. Gadaje irin na aljanna, irin yadda dai masu nishaɗi sukan kishingida a gado. Amma ga alama gadajen aljanna wa'insu irin nau'in gadaje ne, ba wai gado irin na nan duniya ba. Gadon aljanna kamar wani haudaji ne wanda wasu haudaji wanda akan yi a yi mishi kamar rumfa, a yi mishi mai kyau, kuma gashi kila ya sha ado da sauransa, gashi mutum zai zauna gida, kuma shine kamar mota za mu ce ko jirgin saman 'yan aljanna. Idan ɗan aljanna yana son je wani wuri, yana iya kwantawa a wannan gadon, ya ce gida kaza, kawai yana ma iya bacci sai ya tafi da shi kawai. Shi ne jirgin samansa, ainihin da zuciyarsa ne direba, inda yake son ya tafi sai ya tafi da shi kawai. To kaga ba karo a can, ba wata matsala, ba wata matsala da irin ta nan duniya babu a aljanna. To kaga lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. A cikin gidajen aljanna ɗin nan su aljanna suna da fakiha, su ne ababen marmari, ababen ni'imomi, ma'ana ba fakiha lalai ‘ya'yan itatuwa, suna da kayan ni'imomi daban-daban. Wa lahum ma yad'un, suna da duk abin da suke kira su ce a kawo, ko mene suka ce sai a ce yasa, sai kawai a kawo su. Kawai za su yi ta oda ne, ba wani hisabi dangane da oda. Ka san yanzu in ka je, in kai mai sukuni ne, ka je wani dan ƙareren hotel ka ce za ka ci abinci, sai a kawo maka menu, ka duba kowanne ga abin nan. In ka ce a kawo kaza sai a kawo, in ka a kawo kaza sai a kawo. Wani lokaci in ka ce a kawo wani abu sai a ce maka lallai babu, ya ƙare, ko kuma sai ka jira, ko kuma ka duba ka ce ba ku da kaza, ka ga ba shi a menu ɗin. Wani abin ba shi a menu ɗin, wani menun ƙaton littafi ne, amma akwai nau'o'in abincin da babu. Kamar in kai ɗan Najeriya ne ka tafi Iran, in ka ce a kawo maka farfesu, za a ce ai babu, su ba su san wannan ba, saboda ba su shan yaji. Wani na man ba ya ce wai su wani ɗan Lebanon ne, wai shi ba shan yaji, sai yake ce mu ka mana a aljanna akwai yaji kuwa? Sun ce masa baka ji Allah ya ce walau fiya masta shi yake an fi ba wata lazul ai wasu sun zauna da yan Pakistan a Lebanon, sai su ta cewa a kawo yaji, shi yana ganin yaji azaba ne. Ce ya za a yi ci mace anya ko za a ci yaji a aljanna? Su ne ke ganin al'uquba ne. Sun ce to ai tayo akwai ɗan Pakistan zai ce a kawo masa. Sai ce gaskiyanka ne. To sai muka je waje wani cin abinci, sai ya gani ma ina zuba yaji, sai ya ce to na gane 'yan Najeriya zo ma zuba irin 'yan Pakistan ɗin ne. To ka gani, to duk abin da kake so za a kawo maka, ba kamar nan ka san in kana buƙatar wani abu zai ƙare ko ya zama babu masu musu. To ka gani, walahum fiha ma yad'u, lahum fiha ma, walakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wa la khatara fi qalbi ahad. Abin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa ji ba, kai ma bai taɓa, bai wani mai salawa bai taɓa saurawa ba. Ka sawar jin daɗi duk kai ta imagination na jin daɗi, komin imagination ɗinka ba za ka taɓa imaginan to daɗin aljanna ba, don ya wuce tunaninka. To ka gani. Salamun qaulan min rabbir rahim. Zance na kuɓuta kenan daga wajen Ubangiji mai rahama Allah ta'ala. Wannan gashi wato kuma lafiya lau ba tsoro. Ka san akwai ita ni'ima kamar ta duniya tana tare da tsoro biyu, tsoron gushewanta da kuma Tsoron gushewar shi mai jin ni'ima, mai wanda ke shan ni'ima ɗin, ko ya gushe bar ni'iman, ko ni'iman ta gushe ta bashi. To aljanna ko na aljanna baya jin wani, baya tsoro ko ɗaya, baya jin tsoron zai gushe da mutuwa ko wani abin nan, ko kuma baya jin tsoron ni'iman za ta ƙare. Wato wanda ke cikin aljanna baya jin tsoron za a ɗauke shi a koma da shi wuta ko a kai shi wuta, baya jin tsoron haka nan, baya jin tsoron kuma ni'iman za ta ƙare, kuma baya tsoron zai mutu. Muna iya cewa ma kaga tsoron ma hamman shi uku ma yana tsoron wata za a mishi azaba ko a fushi da shi sam. Wanda Allah ya yarda da su ne ba zai taɓa fushi da su ba. To kaga haka yanzu mutum yana cikin imani, yana cikin tsoro, yana cikin tsoro. A gane wasu mashaya daɗin neman duniya so da yawa akan tsoro yakan kashe su. In suka ga wani abu ya zo zai hana su shan ni'ima ɗin, sai su mutu. To wannan ko aka ce zance aminci daga Ubangiji mai tausayi, ya riga ya yafe muku, ya yarda da ku, ba ku da tsoron komai. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku kuma mujrimai a yau ku rabe, ku rabe da ku da mutanen kirki, a mayyaze ku. Mayyazewa shine a tantance, a raba. Da idan aka je tashin kiyama za a ta kamar nan duniya muna ta a cakuɗe ake da mutanen kirki da ba mutanen kirki ba. Nan kuma ba a ce ayyuhal kafiruna ba, sai aka ce ayyuhal mujrimun. Mujrimai masu jarima, laifi kenan. Ku miyagu masu aikata mugayen aiki wanda kuke cakuɗa a duniya da kuma a cakuɗa a ranar hisabi. Don ranar hisabi ma duk ana tare ne, to sai a mayyaze. To nan ana cewa wannan kinaya ne ga waɗanda su a nan ake ganin su a matsayin kamar su ma mutanen kirki. To sai a taron nan mu da a taso duk daidai, duk mutanen kirki ne. In an ce musu musulmi, to daidai musulmi ne. To amma sai a ce to mujrimai yanzu ko rabe da ku tsakanin ku da mutanen kirki, sai a raba, domin hanyar wannan daban, wannan kuma hanyar sa daban. Wato wa'annan aljanna, wa'annan wuta. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Ashe ban muku, ban alƙawarta muku, ma'ana ban muku wasiya ba ko na gargaɗe ku, shine ma'anar ahad. Ahad dama na gaya muku, in aka gaya maka abu, aka yi maka kama an gargaɗe ka kenan, ko an maka wasiya, shine ahad. Kamar na gaya muku tabbas kada shi ɗan makoman ku wuta. To sai a ce, zai ce to ashe dama ban gaya muku ba, ban muku wasiya ba, ban muku gargaɗi ba, ya ku ƴaƴan adam, cewa kar ku bauta wa shedan, innahu lakum aduwwun mubin. Shi shedan mai kiyaye ne gare ku, mai bayyana kiyaye. Shi dama yana ne kira rundunarsa ne don su zama ƴan wuta. Shi ya riga ya san wuta za shi, yana neman wa zai raka shi ne kawai, illa iyaka. Kawai ga in dai har shedan ya zo ya ce zai taimake ka, to dama ka san taimakon da zai maka, zai ja ka ne ya tura a wuta. Ko da ko ya zo da waɗansu abubuwa suna ƙalƙali, ko da ya rantse maka da wallahi tallahi wa qasamakuma inni lakuma laminan nasihin fadallahu ma bi gurur. Dama duk lokacin da shedan ya zo ta kowane hila ya zo maka dai abin da yake so ya tura ka wuta. Da zaran kuma ka faɗa ka halaka kana mutuwa, shikenan sai ya dariya, sai wani kuma ba kai ba. Wannan an gama. An ce a kisa aka ce ko Namarudu bayan da sauro ya shiga hancinsa ya dinga kurɓe yana ta ihu, sai ɗan wai da ya dariya, yana ta dariya, ya ce to na gama aiki na da wani, sai ya gaba. Akwai wata taron ce da tsuna ni na taɓa ji da baki ne ake faɗi, ba na karanta ba. Wai shedan lokacin da Namarudu wai sauro ya fatattaka kansa, wai sai yana wari. Wannan tatsuniya ce, ba ina gaba zan ce muku kurungus, amma dai akwai ko da kirkirarren labari ne, amma akwai hikima a ciki, ko ba lura ba, cewa wai da ya fatattaka kan sauro, ya fatattaka kan Namarudu, sai kan yana wari. Sai wai shedan ya zo da kan zinari, ya ce to ya za a kan sarki yana wari, wai a sa mai zinari? Shi Namarudu sai ya ɗauka da gaske ne zai samu kan zinari. Sai yadda aka gutsare kan, sai aka gutsare shi kenan, sai ya ce ɗan yi ta dariya. Wai sai aka ce masa inda abin ya zama tatsuniya kenan, wai sai Wai sai mala'iku suka ce masa, to Allah yana tambayan ka, wannan abu kai saboda shi ne a yafe maka? Sai ce a shi yayi saboda ya dariya ne. To shi kenan, wannan dai labari ne, ba ya auku bane gaskiyar magana, amma dai abin da yake nufi kenan, shi dai shedan in ya batar da mutum ya gama, shi kenan, shi ba ruwansa. Daga nan kuma sai kuma ya nemi wanda zai batar ba wannan ba, wannan tasa ba kai. Saboda haka duk lokacin da shedan ya bullo maka, ko da wani irin sifa ya bullo, dama yana son ya halaka kai. Akwai wani ɗan siyasa wai shi yana da hikima, wai shi wai yana magana yana gani yana da hikima ne, wai ce a shirye yake da ya haɗa kai da shedan inda ya bin kyautata ma al'ummansa. Wani gwamna ne, a shirye yake ya haɗa kai da shedan in dai zai zama in the interest of his people, kamar yadda ya ce. To lalle bayan za a ba wani interest ɗin mutanen ka tare da shedan in dai shedan ne. Yawa, innama yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. To Allah yake cewa ban gaya muku ba, kar ku bauta wa shedan, shi maƙiyinku ne, in kun bi shi zai halaka ku ne, ni za ku bautawa. Wannan kuma shine hanya madaidaiciya bauta mini ma'ana. To mene ma'anan bauta ma shedan? Nan yana cewa ya ce wa qad sabata anna kulla man ata al makhluqa fi ma'siyati al khaliq faqad abadahu. Ya tabbata cewa duk wanda ya yi da'a ga mahaluki a saba ma mahalicci, to ya bauta masa. Kama qala Allahu azza wa jalla: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah haythu ahallu lahum haraman wa harramu alaihim halala fa ata'uhu. Sai ina ne aka suka riƙe malaman su a matsayin wani yanzu nasara kenan, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Su riƙi ruhbanai, ahbar su ne malamai, ruhbanai kuma kamar masu wanda suke shagalta da ibadodi, bari mu ce musu shehunnai, malamai da shehunnai. Sun riƙe su iyayen giji ba Allah ba, saboda sun halatta musu haram, sun haramta musu halal, suka musu da'a. Wa man abada ghayra al-khaliq faqad abada hawa. Har wala kuma yake cewa wanda ya bauta wani ba Allah ba, ya bauta wa son ransa. Kama qala Allah ta'ala: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Baka ga wanda ya riƙe ubangijinsa ya zama son ransa ba? Sai ce kuma wa man abada hawahu faqad abada shaytan. Wanda kuma ya bauta son ransa ya bautawa shaytan. Kaga wanda ya bauta ma son rai, wanda ya bauta ma son rai ya bauta ma shaytan. Wanda ya bauta ma wanda kuma ya bauta ma wani Allah ya bauta ma son rai. Kaga wanda ya bauta ma wani Allah ya bautawa shaytan. Ya bautan wani Allah yake? Shine wani ya ce maka yi, ka yi, bari, ka bari, to shi ka bauta masa. To har wala a cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam ce: man ata rajulan fi ma'siyatihi faqad abadahu. Wanda ya bauta, wanda ya dibe biyayya ga wani mutum a sabawa Allah, to ya bauta ma wannan, ya bauta ma wannan mutum. Kuma daga Bakir alaihi salam: man asga ila natiqin faqad abadahu. Wanda duk ya saurari wani mai wata magana, wanda duk ya ce maka, duk wani wanda ya wata magana ka saurare shi, ma'ana ka bi abin da yake cewa, to ka bauta masa. Sai ce fa in kana natiqu yarwi anillahi faqad abada Allah azza wa jalla. In mai magana yana rawaito ne daga Allah, yana ga maka abin da Allah ya ce ne, to in ka bi shi ka bauta Allah, ba shi mutumin ba. Yawa, idan mutum ya ce maka Allah ya ce, sai ka bi, wa ka bautawa? Yawa, saboda shi wannan mutumin da ya ga maka din, tunda yana ga maka abin da Allah ya ce ne, in ka bi shi ka da Allah, ba shi mutumin ka ba. To wa in kana natiqu yarwi an shaytani faqad abada shaytan. To idan shi mai wannan magana din kuma yana magana da yana ruwaitowa ne daga shaytan, to ya bauta wa shaytan din. Ko ba lura ba, Kaga wato kenan duk lokacin da ka ga ba Allah aka bi ba, to kaga shedan ke din kenan aka bi, tunda shi ke wahayin cewa ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, sabanin na Allah. Saboda kai mutum ya ga maka abin da Allah ya ce ka bi, to baka bi shi ba, ka bi Allah. In kuma ya ga maka abin da shedan ya faɗa ka bi, to shi ma shedan ka bi halal. To kaga sai mu ga daga ina ne magana ta taso kenan, wa ake bi kenan. Ka san mutane aka ce bauta sun ɗauka kawai ka je ka ƙofa goshi ne ko kai kaza shi ne. To da'atul mahaluki fi ma'asiyatil khaliq ibada ga wani Allah ko ba lura. To da'an mahaluki a da'a ga Allah fa bautan Allah ne. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Halitta mai yawa, jibil ainihin halkan haka ake jibil lasal awwalin halkan kafira, ma'ana mutane yawan gaske, karnoni daban-daban sun zo sun wuce sun halaka daga cikin ku. Afalam takunu ta'qilun, yanzu ba ku hankalta, ba ku ganin wasu sun halaka sakamakon sun bi shedan, amma ko kuma naku zamanin ya zo kuma kuka bi shedan din. Fa hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, za a ce su kenan to ga jahannama da ake muku alƙawari. Dama ba muku alƙawari ba duk wanda ya bauta wa shedan jahannama za shi, to gashi kuma kun bauta wa shedan din, an riga an ga muku kuma duk wanda ya bi shedan zai halakar da shi, to kuma kun bi shi, to yanzu gashi kun kuma kun ga mutane kuma da sun halaka. Yanzu ko da kissa kake karanta ka ji yadda ta kwashe da al'ummun da suka wuce wanda aka halakar, ka ji abin da ya faru da Namarud ɗin nan da muke ba da misali, bayan da shedan ya ruɗe shi, shikenan sai ya kashe ya baro ya ƙyale shi, sai ya koma wani wuri kuma. Ga ku Fir'auna ma shi ma da aka nutar da shi a ruwa, shikenan an gama. Haka kuma da al'ummun da suka wuce an tafi. To dole minkum jibillan kafira. To tun da kaga gani ga wani kuma ai baya su tsoron Allah ba, tun da kaga waɗanda suka bi shedan ya ruɗe su ne ya halakar da su, kai kuma sai ka yarda. Afalam takunu ta'qilun, ba ku hankalta ne tunda kun ga wani ya bi shedan ya halaka, kai kuma sai ka yarda ka bi shedan ne, ai sai ka bi tafarkin manzo. To ga jahannama din, sai kuma kuka bi tafarkin shedan ne, to ga jahannama da ake muku alƙawari, gashi ga ku ga ta yanzu, ga ku a cikin ta. Islamu al yawma bima kuntum takfurun, to ku ƙone ta yau saboda kafircin da kuka yi, wato sakamakon aikin ku yanzu ku ƙone ta, ku zaune ta kenan a ciki, ku ƙonu. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. A yau za mu yunƙe bakunansu kuma hannuwansu su yi mana magana, kuma ƙafafunsu su shaida na abin da suke aikatawa, abin da suka aikata a duniya ke. Yau sai a yunƙe bakin, a doɗa bakin ke, ya zama bakin ranar ba shi zai magana ba, sai ya zama hannuwa da ƙafafu ke magana. Wato kenan wannan za a yi ma mujirmai ne a yayin da Allah ta'ala zai kawo bayanin ayyukan da suka yi, sannan sai a zo ga hisabi, sai a ce mutum ya yi kaza, sai ce shi bai yi ba da bakinsa, sai ce shi san bai ba, mujirmai sai ce san musu yi, sai a ce to a kawo shaidu za a tabbatar mutum ya yi laifi, wato ya zama mai inkari kenan. An yi da'awa kenan cewa ya yi laifi, shi kuma ya yi inkari. Fal bayyinatu alal mudda'i ke. To sai Allah ya ce a kawo mala'iku, sai zo sai su yi shaida, sai su ce ai kun aikata mun kuma rubuta kai ka yanzu su ba da bayani. Sai su mujirmai su ce a to kuma Allah kuma abin haka ne, mala'ikunka ne kuma za su yi maka shaida. Wannan akwai ruwaya ne hakan nan da ya nuna cewa ainihin ya ce ainihin kowane Kowane mutum za a bashi littafinsa ya ga abin da ke ciki. To sai su inkarin abin da suka aikata, sai su san musu aikata. Sai mala'iku su shaida, sai su ce ya rabbi, mala'ikunka ne kuma za su yi maka shaida? Sannan kuma su rantse su ba su taɓa aika ba su wannan ba. Kamar wa yawma nahshuruhum fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sai su rantse da su rantse sam su ba su aikata ba. To ka san sai an gama shaida ake zuwa ga rantsuwa ko? Idan za a yi kaza yanzu an yi musu da'awa, an ce ga laifinsu ga su, an ba su a rubuce takarda, gashi sun ga sun aikata, kuma yanzu sun musanta. Mala'iku sun shaida, sun ce ba su yarda da shaidar mala'iku, suna goyon bayan Allah. Shi ne faɗin Allah azza wa jalla, yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. To idan suka faɗi wannan, suka kai aikata haka nan, suka dinga rantsuwa su ba su yi ba sam. Ga shaida sun ƙaryata shaida, ga kuma suna ta rantsuwa su ba su yi laifi ba, suna tsammanin za su tsira. To sai Allah ya yinke bakunan nasu, sai su ƙoƙarin su yi magana sai su kasa, sai gaɓuɓɓan jikin su riƙa magana, sai ainihin hannuwansu su riƙa faɗa, kamar yadda ya zo a za mu yana nan itafe a suratul Fussilat, ainihin wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna. Yawa, to wannan ya nuna kenan bakin nasu na magana, sannan kuma hannuwansu magana da kafafunsu, sai gaɓuɓuwansu da suka yi laifi da shi sai su ba da shaida. Ba hannu da ƙafa kaɗai ba, gaɓuɓuwa ɗinsu. Don ainihin ido ma zai magana ce da ni ka gani, kunne ma zai ce da ni ka ji, baki ma zai ko mene, duk sauran ɓangarorin jikin, hannunsa mai ce da shi ni ka taɓa, duk gaɓuɓuwansu sai su yi ta magana ranar. To yanzu kun ba yadda ya iya, yanzu jikinsa na masa shaida. A cikin Kafi daga Bakir alayhi salam ya ce, walaysat tashhadu al-jawarih ala mu'min, innama tashhadu ala man haqqat alayhi kalimatul azab. Ba mu'mini wanda ya tsira shine gaɓuɓan shi ke masa shaida, wanda kalmar azaba ta sauka kansa ne. Fa amma al-mu'min fa yu'ta kitabahu bi yaminihi, qala Allahu azza wa jalla, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wato in ka ji ainihin an doɗe baki, ainihin gaɓuɓɓa sun magana, to lalle mutum wuta kenan. Ba mafita. Ya ga dama duk wannan lokacin da ya rasa yadda zai yi ne, ya ga cewa wuta zai shiga, yana ƙimin ya fidda kansa, to sai aka sa gaɓuɓɓansa suka yi masa shaida, sai ya zama yanzu ba shi da bakin magana. Har ma sai su ce ma gaɓuɓɓan nasu, me yasa kuma kuke shaida akan mu? Sai ce Allah ne ya sa muka yi furci. To kuma da su yayi saɓon. Shi biya dama ya sani yana neman yana ya dai ba yadda zai yi ne dai kawai yana son kila ko zai ya dai musanta kila ya ce an kware shi. Da ƙarshe dai duk wanda ya shiga wuta sai ya yi itirafi da cewa ba cuce shi ba, ba kware shi ba, Allah bai zalunce shi ba. Wanda zai shiga wuta ya zargi Allah. Duk wanda ya shiga wuta zai yi itirafi da cewa shi ya sa kansa. Wanda ya shiga aljanna da rahamar Allah, amma wanda ya shiga wuta da adalci, Allah ba ya zalunci. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Da mun ga dama, in ji Allah, da sai mu shafe idandunansu su rige-rigen hanya, wato su bi hanya kenan. Kaga in ba mutum ba ido, ai shafe ido. Shafe ido ya wuce ma kawar da gani, domin mutum ba gani kila yana ɗan ganin alama haske haske haka ko wani alama. Amma aka shafe ido, ma'anan shafe ido shine ainihin ya zama ba ma idon, ainihin idon ya koma kamar goshi. Shafe shi kenan. In muka ga dama muna iya shafe idon su. Fastabaqu sirata, su bi hanya, su nemi su kama hanya.
Fa anna yubsirun, ina za su gani? In aka shafe kamar yadda aka yi mutanen Annabi Lut da suka ga bakin su suka je, sai mala'ika Jibril ya masu wani abin nan ƙara ɗaya, sai fuskokin su sai suka shafe, ya zama da fuska ɗin da ƙeya duk ɗaya ne, sai kawai kowanne kanshi ya zama kamar wani gululu, ya shafe ne haka kawai. Tun da Allah ya kaman ba a taɓa yin ido a wurin ba, babu ko ramin idon. To idan abin a shafe fuskar mutum ne ya koma kamar mai goshi zan ce, ya koma ya zama kamar duk kamar goshi, goshin sai daga goshi sai hanci kawai, ba ko kwarmin ido, kamar tun da Allah ya ba a taɓa yi masa ido ba. To ina kuma zai gani, ina shi ina tafiya, ci gaba da tafiya. Fa anna yubsirun, ina su ina gani. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. In muka ga dama kuma nan take muna iya shafe su din, ya zama famastata'u mudiyan, ba su iya wucewa ba, su ci gaba da tafiya ke, wala yarji'un, ba su iya kuma komawa, ba gaba ba baya. Saboda to wanda aka shafe shi ina zai yayi, ina bai ya san inda zai yi ya tafi, ya san in zai iya zai koma inda ya fito. Wannan kinaya ga ainihin ikon Allah da ya ƙyale suke abubuwan da suka so, amma wannan ana a nan a gidan duniya ake magana ke, ba a gidan wuta ba. Yawa, in ka ce a gidan, ba a gidan wuta su da hankalinsu da jinsu da ganinsu za su sha azaba. A nan da suke gaddama kenan, ana ta ce masu ku bi hanya, ku bi, ku bi, ku bi, suna ƙi. Don Allah ta'ala abin ya so ne yana iya shafe ganin su. To sai ya kasan mutum yana ji yana gani, shi yasa yake abubuwan da yake ko. Su mutanen da suka zo, misali waɗanda suka zo suna barazana ga bakin Annabi Lut, ya fito har jikin su na kakkarwa, a fito da baki. To shikenan da aka shafe sai ya zama shikenan suna ƙoƙarin su koma gida, suna daddafa garu, har suna barazana, abin da kai mana, wai suna ma Annabi Lut barazana, abin da kai mana kenan, za mu gamu da kai. Suna daddafawa kuma suna ƙoƙarin su koma gida. Amma shikenan kuma ina batun kakkarwa za a kawo baki. To in Allah ya so sai mu mutane haka nan, to kamar yadda mu wa'annan, wato mutane kamar da ke faɗi da farko cewa su mutane so da sukan ga cewa tunda suna laifi ba abin da ke faruwa, kamar sun tsere kuma ma ba ma wani hisabi kawai, tunda to inda hisabin ya zo ma, har ma suna kafa hujja da wannan cewa su ba su yarda ma akwai Allah ba. Eh mun to tunda suna ganin cewa gashi na suna ta laifi ba abin da ya same su, mutane ana ta laifi, ana suna ta taka mutane, suna murjewa, har da kisan kai duk suna yi, ba abin da ke faruwa. To ina Allah yake? To in Allah da ya ga dama sai ya kama su a nan ba abin da suka yi. Amma kuma bai kama sun ba, ba yana nufin kuma sun tsira ba ne. In bai kama su a nan ba za su tsira na can? Allah baya gaggawa saboda ya san ba za su tsere masa. Innama a cikin ma'thur, innama ya'jilu man yakhafu al-faut. Mai gaggawa shine wanda ke jin tsoron kada ba tsere masa. To Allah ya san ba za ka tsere masa ba, duk ka gama abin da za ka iya kai ta tai shikenan. In ka mutu an gama, ko shekara nawa aka baka. To ba na shekarun ma ya ake yi ne. Ga yi can, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilu. In ma a ƙyale kan ne kai ta shekaru, kai ta shekaru, kai ta shekaru, daɗe baka mutu. To duk wanda muka tsawaita ransa, nu'ammirhu kenan. Tsawon wanda duk muka tsawaita masa rai, nunakkisu fil khalq, mukan komar da shi baya a halitta kuma. Sai ya dawo kuma ya koma baya. In ya kai wani miƙidari, sai kuma ya riƙa koma baya. Komawa baya a halittansa, har da hankalinsa. A halittansa sai bayan ƙarfi sai koma kuma rauni. Sai raunin kuma ya riƙa ƙaruwa, ya riƙa ƙaruwa, ya riƙa ƙaruwa, kamar yana komawa baya, yana komawa baya, sai ya zama kamar jariri. Mai yanzu komi ma sai an masa, har ma sai ya riƙa yin yadda jariri kan yi riƙa yin abubuwa ɗin nan. Haka ana wanwanke masa, shi ma haka zai yi. Kuma gashi ma zai wahala a sa mashi namkin, ga ma na jariri ma da ɗan sauƙi, da sauƙin sha'ani. Shi ko in wanda ya tsufa ne ainihin wahala ake sha sosai.
To kuma har hankalinsa sai ya koma baya, zama yana ya manta abubuwa, ya shiga manta abubuwa, duk ya ruɗe, ya riƙa koma baya. Abin Alaji, to wannan ya ishara ce ga mutum, ya kamata wannan ya sa shi ya sadura. In ma ka an ƙyale ka din ba yi maka komai ba, za ka koma bayan. Kuma wannan ya faru da mutane da dama, akwai wasu jabbere da suka daɗe ba su mutu ba, kuma sai suka koma arzalul umuri. Jabbere da yawa sai har waɗansu zai zama ba a ma zuwa a gansu, an hana a gansu, saboda in aka je aka gansu ba su yi wa'insu maganganu marasa ma'ana, saboda sun manta abubuwa, sun manta komi. Kamar cin yana kamar wanda ake yayin sarauta, sai sarki ya mutu sannan ɗansa ya gaje shi. Ai wasu in sarkin ya daɗe sai ya dame su ya ƙi mutuwa, rufe shi suke kawai su ƙyale shi, sai a manta da shi. Sai in an ji masu ziyara sai wani ya sa abin nan ya fito a ce sarki ya gode, amma bai fito ba saboda yana nan yana wasan yara, yana fitsari a wando. Ba wanda zai zo ya dai fito fada, saboda in ya fito za a ji za a sha kunya. To sai mutum kuma ya koma baya kuma. To kuma in tsohon in shugaban ƙasa ne irin na siyasa, ga su nan wanda suka yi duk suka dawo da ƙarshe ainihin ba a ba da labarin su sam, aka yi shiru da labarin nasu, ba a faɗa saboda ko ka faɗa ba daɗin ji. Akwai inda labarin Reagan da aka ba da labari wai yanzu ya manta komi. Wata na shi wani matarsa ta yi masa wanka ta sa masa riga, ta ce kar fa ka manta, ya ce kar fa ka manta, yana fitowa sai ce mene mata ce? Ya manta yanzu wani ciwo ya same shi, ya manta komi, ya ma manta ya taɓa zama shugaban ƙasa. Shine mai cewa akai har hare nan ba wani abin shikenan, yanzu kuma ma ya manta. To kaga in ma abin a barka kai rai ne ka daɗe, za ka tankware ne ka koma ba. Wannan ba ishara ne ba, bai ishe ka ishara ba saboda Allah rayuwar duniya nan abin a mai shirya abin da yake cewa kenan. Yace a shekufa afa, tsufa ciwo ne. Eh, abin tuhawwalu insanu min idrakin ila haraf, daga yana fahimta ya dawo kuma ya koma ba ya gane komai. Wa min al-quwwa ila ad-da'af, daga ƙarfi zuwa rauni. Wa qad yuzufu ka tifl radi, ya dawo kaman dan jariri mai shan nono. Ya jizu hatta ala qada'i hajati daruriya, ba ma zai iya biyan buƙatar sa na lura ba, kamar cin abinci da bawali da bayan gida duk ba zai iya ba, sai an taimaka masa. Wal mautu aysar min hadhihi al hayat wa afdal, mutuwa ta fi sauƙi kuma ta ma fi falala daga wannan rayuwa. Don lalle irin wannan rayuwa, mutuwa ta rayuwa ta kai irin wannan, gara mutu a huta. Mutuwa ta fi sauƙi. A bisa gaskiya ma masu jinya su ma sukan kosa ne dai a huta in aka kai ga wannan. Wal gharad min hadhihi al ishara, yau wannan shine ba labarin yake bayarwa ba, akwai abin da ake nufi da wannan, gaya maka wannan. Wal gharad min hadhihi al ishara an yubadira al insanu ila at tawbati was salihati min al a'mal qabla fawat al awan. Abin nufi da wannan ishara shine mutum ya gaggawa ya zuwa tuba da ayyukan kirki tun kafin lokaci ya kure. In ka ga kana girma ba kuma sai ka tunanin ka dinga girman, in ma an ƙyale ka ne kai ta girman, kai ta girman, za ka koma baya ne. Saboda haka yanzu ka tuba ka koma ka aikin kirki. Wani abu da ma'abota duniya shine in suna ta son duniya, suna ta son duniya, suna ta jin daɗin ta, haka nan sukan yi har ta koma ba su jin daɗin kuma. Kuma yanzu sai zama suna da rai amma ba su jin daɗin duniya kuma sam. Ka sai mutum ya tsufa abubuwa sukan su kurkuce masa ne, ya zama hatta ma abinci ba ya jin daɗin sa. In abinci da gishiri sai ce ba gishiri, in shayi da sukari ya ce ba sukari, in ana sanyi ya ce ana sanyi ya ce ya ta makyarkyatan sanyi, ana zafi ma ya ce ana sanyi, ya ta jin zufa ko da lokaci. Sannan kuma idan shi ya yi rauni, sannan ma ya zama ba jin daɗin komi, kila kuma ba su haƙora, ba kunni, ba ido, ba duk komai duk ya kokoma baya, baya jin daɗin komi, kuma sha'awa tana barin shi, sha'awa ta sai su rabu, sai su zuba shi, ko ma yana da shi ba zai iya biyan buƙatar shi. Alal misali ta rayuwa yana da kwaɗayin nama amma ba haƙorin ci, kuma in ya ci zai ce nama ne ko ya ji kamar takarda ne.
Gani? To kaga wannan ba gara tun da ita duniya haka take, kawai ka koma ga Allah tun da wuri ba. In kana da ƙarfin jiki ka koma ga Allah, kai ibada, ka tuba tun lokaci bai ƙure ba. Shine yake wa man nu'ammirhu nunakkishu fil ard afala yaqilu. Yanzu ba su hankalta ba su gane wannan. Wanda yake mutum ya gane tun da dai ma in an rayu ma akwai, muna iya cewa in an rayu ma lalacewa ake, ko ya gaba ne in aka tsaya sai a lalace. To a ce kaga da gaske ne ainihin da rayuwar daɗi take da shi, kana da ƙara rayuwa kana da jin daɗi kenan ko? Ko da sunan ka ranka ya daɗe ne, inda za ka je ka samu wani ransa ya daɗe ka ce Allah ranka ya Allah sa ka rayu shekara ɗaruruwa, zai ce lallai ba ka son shi. Saboda bayan wani lokaci shi da kansa zai so ya mutu. To mun ɗan cinye lokaci ɗin, na son ɗan mana bayani ko da a gurguje dangane da watan Safar wanda na fara ranar Litinin da ta wuce. Cewa yau 1 ga watan Safar 1432. Kuma ce watan Safar wata ne mai yawan nahisa. Wannan tabbas haka ne, da lokaci da na karanto mana ruwayoyi da suka nuna shi wata ne mai yawan nahisa. An ce masifofin da ke sauka a kowace rana a Safar yana daidai da masifofin da ke kan sauka a duk shekara ɗin, in ban da Safar ɗin ke. Masifofin shekara ban da Safar yana sauka kullum a Safar. Saboda haka wata ne mai yawan nahisa. Ba kuma maganin nahisa sai addu'a da sadaka. Akwai hadisi ma'thuri wanda al-muhaddis Faidul Kashani ya rawaito cewa kullum mutum ya karanta wannan addu'a sau 10 maganin masifin da ke sauka a watan Safar. Shine addu'an ya shadidal quwa wa ya shadidal mihal, ya azizu ya azizu ya azizu, dhallat bi azamatika jami'u khalqika fakfini sharra khalqika, ya muhsin ya mujmil ya mun'im, ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. A cikin littattafan addu'a duk yana nan, akwai cikin Mafatihu su Diya'us Salihin, Masabihul Jinan, wani ya sani duk sun kawo littattafan addu'a daban-daban. Mutum ya karanta wannan addu'a sau 10 kullum. Mafi kyau ya karanta da safe, musamman bayan sallar subahi, tunda kullum ake so a karanta, to kar ka jira sai wani abu ya faru sannan ka ce da bari ka karanta, tun da safe karanta. Sannan kuma da sadaka, da ayyukan kirki, da tuba, insha Allah. Allah ya kiyashe mu masibobin da ke aukuwa wannan wata da wannan shekara baki ɗaya, ya sada mu da alkhairan da ke ciki. Har wala yau mun bayani cewa su kuma abin mamaki, farkon wannan watan shine Banu Umayya suka ɗauka Idi, don zai rana mai kamar ta yau aka kai kan Imam Husaini da iyalan gidansa da sahabbansa da iyalan gidansa da aka kama a matsayin kamammu, aka rana aka shiga da su Dimashq. Saboda haka Banu Umayya sun a wurin su ranar Idi ne, suna biki a ranar 1 ga watan Safar. Kuma har ranar 1 ga watan Safar shekara ta 38 ko da bakwai, 37 bayan hijira, sannan aka fara waƙi'an Siffin. Kuma ranar shekara 37 kenan. Shekara ta 61 kuma aka shiga da kan Imam Hussein Dimashq. Shekara ta 121 kuma ya dace da ran da suka kashe Zaid bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Zaid bin Ali ɗan Imam Zainal Abidin ne. A ranar 1 ga wata a shekara 121 suka kashe shi. Kisan shahadan Zaid na da tsawo, wanda shine daga baya suka fito da gawansa ma suka sagale, suka yi ta jifa shekaru, sannan suka kona, suka barbada a Furat. Saboda haka, don haka wannan ya nuna wannan lokaci a wurin mu lokaci ne na bakan ciki daban-daban, abubuwa daban-daban da suka auku a Safar. Na riga na cinye lokacin mu da tafsiri, sai dai a wani taron wani maganan kuma ma faɗi maganan abubuwan da suka auku a Safar, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka Ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب.